كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ليتفقهوا.
Akarmakallah, akwai abin da ke faruwa yanzu wannan game da batun haɗin kan. A yanda ka yi bayani duk ya buɗe komai. Abin da yake ɗaure min kai, zaka ga har a cikin malamai har yau wasu sun kasa fahimtar wannan haɗin kan da ka ba da misali da shi, ka ma bambance akwai haɗin kai na lahira, akwai kuma na wani maslaha na abin da zai shafi mu'amala na siyasar duniya, yanda zai zamana cewa ana amfani da kalma ɗaya ya zama murya ɗaya. To amma har yanzu ya Sheikh, sai na lura akwai wasu wanda suna da matsala, suke ba da matsala a wannan abu. To ya abin yake, ya Sheikh?
Tayyib, wannan kana iya kasa su kashi biyu misali. Kashi na farko, waɗanda ba su fahimta ba. Kaga farkon kiran nan na a haɗe, Ahlus sunna aka fara yi ma tsakaninsu. Duk suna amsa sunan Ahlus sunna. Su Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi ya ta wannan ƙoƙari ya ga cewa Ahlus sunna ma sun fara haɗewa waje guda. To rashin haɗuwarsu, matsaloli ne suke ta ƙaruwa, suke ta ƙaruwa, ta kai ga yanzu ba ma maganar wai Ahlus sunna zo su haɗu ba, kai har 'yan bid'an ma su zo a haɗu, Ƙara ƙarfi.
haɗu.
Saboda abinda matsalar da take ƙara girma, take ƙara faɗaɗa. A yanzu da in ba su zo sun haɗu ba, in ba su zo sun haɗu ba, za a kai lokacin da haɗuwar ma ko sun ce za su haɗu ba ta ba.
Wannan gaskiya.
Saboda lokacin babu abun da babu muharrik, wani injin da zai motsar da su har su iya abin da ya kamata. Lokacin an ci lakarsu, an gama da su, kuna abu makamancin haka. Wanda bai sani ba, amma a hankali a hankali, alhamdulillahi, daga cikin malamanmu akwai wanda suka fara fahimtar haka.
Masha Allah.
A cikin satin nan mun ga Sheikh Dr. Bashir Ali, hafizahullah, shi ma ya yi kira ga cewa a zo a haɗa kai.
Na'am, haka ne.
Ya ce dukkan ɓangarorin addini. Kaga bai ware sunna ba, bai ware ɗan ɗariƙu ba da sauransu.
Duka a ji tsoron Allah.
Ya ce duka a ji tsoron Allah, saboda umarni ne na Allah, kuma umarni ne, umarnin Allah lil wujub, wajibi ne.
Na'am na'am.
In ka ga umarni ya fita daga wajibi, to wata ƙarina ce ta zo ta cire shi, ya zo fita wajibi, amma umarni ne na wajibi. Allah ya yi, manzon Allah ya yi, kuma duka ga nasoshi nan kana gani. In muka ce nas bi ma'anahu inda al-usuliyin, abinda bai iya ɗaukan wata fassara. Duka gashi nan, ku yi riko da igiyar Allah, ku yi riko da igiyar Allah, ku yi riko da igiyar Allah.
Na'am na'am.
Wannan kashi na farko kuma suna fahimta, musamman wadda inda suka samu kansu a ciki. Duk wanda ya karanta littafin Manufata na Malam Abubakar Gumi zai ga aikin hajji a malamanmu, musamman ko ɓangaren Ahlus sunna wanda ma ba su fahimta ba, aikin hajji, abin da ya shafi aikin hajji, lokacin shi aka so a wakilta wanda zai dinga gudanar da, amma shi da kanshi yake ce ma hukuma a jawo wasu ɓangarori na ɗariƙa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ina ga duk san mutum da gaskiya da cijewar shi a gaskiya a wannan zamanin da son sunna da waye, ba kai Malam Abubakar Gumi ba, domin shi da kanshi a cike ce baya mujamala akan abin da ya shafi gaskiya.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Baya mujamala akan abin da ya shafi gaskiya.
Wannan gaskiya ne. Na'am.
Sai na biyu, wanda kuma san ransu suke bauta ma, su ma ɓangaren Ahlus sunna da ɓangaren ɗariƙa. San ransu, sun san cewa ga matsalar da ake ciki, amma wani shi tunanin shi zai iya rasa matsayin shi, ko zai iya rasa wani abu da yake, ko saboda mabiya sun biyo bayan shi, kuma ya gaya musu kaza, ya gaya musu kaza. To zai iya ɗauko wasu maganganu ya ce ai salaf sun ce, salaf sun ce. Ƙila maganan nan ta salaf kuma zaka ga ba ayar Qur'ani ba ce, ba ayar, ba sunnar, ba hadisin manzo Allah Kuma an faɗe shi ne a wani wada'i daban da irin wada'in da muke ciki yanzu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am na'am.
Domin in hankali na kwance, hankali na kwance, komai na tafiya yadda ya kamata, yanda mutane suke mu'amala ya bambanta da inda suka in suka shiga wani zarf wanda ba irin wannan ba.
Na'am na'am.
Yana bambanta.
To sun yi magana a wani yanayi na daban, shi kuma sai ya ɗauko shi yana ƙoƙarin implementing ɗin shi a irin wannan yanayi, alhalin ya san ba haka Kaga san rai kenan.
ba haka abin yake. Gaskiya ne.
Sai ɓangaren su kansu 'yan biɗa, shi da a ce wani ma ya kusanci ahlus sunna ko ɗan izala, yana ganin gwara ma ya je kusanci kirista ko wani abu makamancin Wanda shi ma kaga wannan mujarradin son rai.
Ya fi mai. Na'am na'am.
Mujarradin son rai.
Son rai, na'am.
Domin wannan ana nuna maka sadda bala'i ya ci musulmai suka zo suka haɗe, ba ruwansu ma da wannan ash'ari ne, wannan hanbali ne, wannan kaza, wannan kaza.
Wannan
Har 'yan shi'a sai da suka zo suka shiga ƙarƙashin tutar musulmai, suka zo aka yaƙi Wahdatu saf.
Allahu akbar.
Sannan ƙarfi ya dawo, sannan aka iya tunkarar matsalolin da ake fama da su.
Na'am na'am.
To abun bai ɓoyuwa ga duk mai hankali, ga duk wanda ya karanta abubuwa, ga duk wanda ya san yadda abubuwa suke tafiya, ya san cewa muna ciki, muna fuskantar wani haɗari.
Wannan gaskiya ne.
Haɗari na samuwar mu fa a ƙasar nan ma muna fuskantar shi. Domin ina jin tsoron wannan gafala tamu ta kai mu ga irin abin da ya faru a Andalus. Andalus har yanzu in kana kallon hadara ta musulmai wadda suka rayu a Andalus, wallahi zaka zubar da hawaye. Je karanta ƙasida Abul Baqa, yana cewa is'al balansiyatin ma shana marsiyati, yake cewa aina qurtubatun darul ulum. Yana magana akan su Shatuba, ana magana su Imamu Shatibi, su Qurtubi, su waye, manya-manyan jigajigan malamanmu da kaji ana abin nan. Duk garuruwan da suka ciki, suka raya, suka bayar, duk su ne yanzu suka zo ma suka koma. Da ana ce mata Andalus, ta dawo Spain. Akwai Ishbiliya, yanzu ana ce mata Sevilla. Akwai duk wannan su Madrid ɗin da Barcelona, manya-manyan biranen su da waye, sunaye ne na musulunci. Ka je ka ga hadara ta Kurtuba, ka ga masallacin Kurtuba, babban masallaci. Suka dawo suka fara rikici kan shugabanci.
Subhanallah.
Malamansu suka zo suna rubutu kan tawafihul umur, abubuwan da ba su taka kara sun karya ba. Kai, wasu abubuwan ma in ka je gaban Allah, Allah ba zai maka hisabi da su ba. Suka zo suna ta gaddama, ana rubuce-rubuce akan, suna ba junan su raddi akan irin waɗannan abubuwa. Su kuma Turawa suna can suna haɗa ƙarfi, suna abin nan, suna tada ƙarfin su waje ɗaya, suna abin nan. Lokaci ɗaya aka zo aka sai ga su suna shugabanni, suna sarakuna, sun koma 'yan gudun hijira.
Subhanallah, subhanallah.
Ka je ka ga hadara wadda babu ta a Turai gaba ɗaya sai a Andalus. Ana magana Ibn Rushd. Ibn Rushd an hadda Yahudawa da Kiristoci cikin ɗaliban shi. Wannan tsarin modern education ɗin da ake ciki da waye, su suka mahada shi, suka shimfiɗa ma duniya shi.
Akbar, Allahu akbar. Masha
Maganar tashi da jirgi, maganar abin da ya shafi likitanci, maganar abin da ya shafi kaza, duk musulmai ne. Amma na farkon sun yi aiki, sun yi ƙoƙari, sai raunin da ya zo ya samu na ƙarshe kawai suka koma shagala, suka koma fantamawa, suka koma al'ummar bata dame su ba.
Subhanallah. Subhanallah.
Wannan ya kawo aka zo kakaf yanzu aka gama da Andalus. Ka je yanzu sai dai ka ga alamu, ga rubutu na Larabci.
Haka ne.
Ga hadara, ka je ka ga wuri na an yi anhar, an yi gine-gine, ta jiri min tahtiha al-anhar, ƙoramai ne, ga su rayuwa mai kyau, amma musulmai ne suka yi, amma yanzu kwata-kwata ba ta hannun musulmai.
يتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.